Rikici kan shugabancin Hukumar Raya Yankunan Kan Iyaka ta Najeriya (BCDA) na ci gaba da ɗaukar hankali, yayin da tsohon shugaban hukumar, Dakorinama Alabo George, ya nace cewa har yanzu shi ne halastaccen shugaban hukumar duk da naɗa sabon shugaba. A baya Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci dukkan masu riƙe da muƙaman gwamnati da ke da niyyar tsayawa takara a zaɓen 2027 da su yi murabus kafin ranar 31 ga watan Maris na 2026. George ya nemi takarar gwamnan jihar Rivers a ƙarƙashin jam'iyyar APC, amma daga bisani ya janye kafin gudanar da zaɓen fidda gwani. Ya kuma ce bai taɓa miƙa takardar murabus daga muƙaminsa na shugaban BCDA ba. A cewarsa, umarnin shugaban ƙasa ba zai maye gurbin tanadin doka ba, saboda haka yana ci gaba da gudanar da ayyukansa a ofishin hukumar. Kodayake fadar shugaban ƙasa ta sanar da naɗin Abdulrazak Sa'ad Namdas a matsayin sabon shugaban hukumar BCDA tun ranar 26 ga watan Yunin 2026, George ya yi iƙirarin cewa naɗin bai bi tsarin doka ba, yana mai cewa har yanzu shi ne halastaccen shugaban hukumar. Ya kuma jaddada cewa hujjarsa ta ta'allaka ne da sashi na 88 na dokar zaɓe, wanda a cewarsa ta tanadi cewa mai riƙe da muƙamin gwamnati zai yi murabus ne kafin shiga zaɓen fidda gwani, ba kafin sayen fom ko kuma bisa wa'adin da shugaban ƙasa ya gindaya ba. Sai dai masana harkokin shari'a sun bayyana cewa duk da yadda dokar zaɓe ta tanadi batun murabus, shugaban ƙasa na da ikon naɗa ko kuwa sauke duk wanda ya naɗa a muƙamin gwamnati a duk lokacin da ya ga dama. Sun ce ikon naɗi da sauke muƙarrabai na daga cikin hurumin shugaban ƙasa, wanda baya hana shi maye gurbin duk wani jami'i da ya naɗa. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.